Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lahiya, alheri ya kai muku. Amma Niger, mun gani da cewa hukuma ta ɗauki decision kin ta ɗauki malumai 11,015, ina ga su ne za a ɗauka a ministère daban-daban: ministère ta karatu, ministère ta jeunesse, ministère ta culture, ministère ta refondation. To, abubuwa kenan masu mahimmanci dai wanda duka contractual kinmu na malumai mushina wanda ya kamata su lura abun da ya yi mahimmanci cikin wannan communiqué da aka hiddo. Da farko dai muna yi ma hukumarmu ta Niger jinjina da sandikakin da suka tashi kai tsaye suka yi ta gwagwarmaya don a samo ma mushina malumai contractual, 'yan kwantaragi kenan, haƙƙinsu, wanda hukuma ta yarda ta cewa za ta ɗauki mushina na makaranta na cikin duka niveau daban-daban 11,000, a cikinsu 10,500 da 'yan bisa an bar su ne ga ministère ta Éducation nationale da alphabétique. Wannan cikin shuruɗai da ya kamata na cewa za a ɗauki mutane ne wanda sun yi contrat fiye da shekara 4. Kenan duka wanda ya cika shekara 4n shi yana kwantaragi, inda dosiyan shi kuma ya cika, za a ɗauke shi a aiki a bisa wannan. A sannan kuma kuɗin aji dosiye shine 5000 francs, jika 5 na sefa ga catégorie A, sannan jika 3 na sefa ga catégorie C da B. A ina ne zan mu je mu aje dosiyan mu? Wanda suke cikin Niamey suna iya zuwa bureau na fonction publique su aje dosiyan su. Wanda suke cikin duka région daban-daban, Agadez, Diffa, Tillabéri, Maradi, Zinder, Dosso, duka wa'annan suna iya zuwa su aje dosiyan su a caissier kin trésorier na région kinsu ko kuma a direction régionale na fonction publique za su je su aje dosiyan su. Dosiye, 'yan uwa, dole takardun da kuka sa, akwai list tana nan, yana da kyau duka ku je ku diba list kin cikakka na dosiye da ya kamata ku sa. Sannan kuma kowace takarda sai kun yi légalisant ta. A cikin bayani suka ce duka mutumin da ya je ya aje dosiyan shi da takardu ba su cika ba, ko kuma ko ma ka cika takardunka, in ka kawo takardunka wanda aka ce ka yi légaliser ba ka yi légalisant su ba, kenan dosiyan mutum za a yi rejetant shi. Kan mutum mu je mu cirka cewa mun aje dosiyan mu, mu kuma ashe mun aje ne amma ba mu aje shi yake ba. An buɗe lokacin har zuwa watan Avril kenan na 2026 kenan, gashi nan muna da kusan wata 4, duka 'yan kwantarage su shirya da takardunsu su kai su aje. Wannan cikin gyara ne, tunda ilimi shi yake gina ƙasa, sojawa su suke kare ƙasa, manoma su ci da ƙasa. Ilimi shi yake gina ƙasa, shi yake tado ma'ilmanta. Babu ma'aikacin a duniya wanda zai ce bai biyo ta reno ba ta hannun malami mushe ko ta wani fanni ne daban-daban. Kenan a ce an kula da mushina abu ne mai matuƙar muhimmanci a cikin ƙasarmu Nijar. Ƙasashe duka da muka ga sun ci gaba, sun ci gaba ne don sun ba ilimi mahimmanci da an kimanta malumai da mushina. Wannan su ne yake sawa su tado da yara wanda suna son ƙasa, wanda za su yi ilimi da zai amfana ƙasa. Ana a ce za a ɗauki kusan mushina da malumai da duka abubuwan da ya shahe su 11,000. To alhamdulillah, wannan cikin gyara ne da ake ƙoƙarin a yi shi a ƙasarmu Nijar, kuma muke fatan hukumarmu za ta ƙara kula da mushina kamar yadda suke kula da sojawa, ko kuma kamar yadda suke kula da wasu manyan ma'aikata, su ƙara kula da duka ma'aikata wanda suke na harkan karatu da ilimi, tunda su ma mahimmancin su ba wani ƙarami ba ne da mahimmancin tsaro da mahimmancin masu zuwa likita. Sojawa da malumai da masu zuwa likita su ne suke gina ƙasa, su ne suke tado ƙasa, da su ne ake kare ƙasa, da su ne ake ilmanta ƙasa, da su ne ake kawo zaman lafiya, tunda duka wani abu a rayuwa yana zuwa ne bayan tsaro da zaman lafiya da bayan ilimi. Daga baya kuma sai mu zo mu riƙa neman a yi shari'a, a bunƙasa arziki da sauransu. To muna yi ma duka contractual bonne chance, ku zabata ku je ku aje dosiyan ku. Bayani yana nan ya hito dogo, ku karanta shi dalla dalla, don kan mu je gobe mu riƙa cewa ai ba mu sani ba, lokaci ya ƙure. A'a, kuna da har zuwa Avril na wannan watan ku je ku aje dosiyan ku. Kenan muna da lokaci. Kuma wurare wanda suke cikin région daban-daban, ku je caissier na trésorier ko kuma ku je bureau régional na fonction publique ku, A cikin duka région da yake 'yan Niamey, su kuma za su je su aje a ministère ta fonction publique. Allah ya ba masu rabo sa'a. Muke kiran wanda za su yi traitant kuma dossier duka candidat su yi traitant shi cikin adalci, insha Allah, dan adalcin nan shine gaskiyan tafiya. Kuma godiya ga hukuma tamu ta Niger da suka saurari kukan talakawa kuma suka yi réagir. Da fatan za mu ci gaba da ganin Niger mai adalci, Niger sabuwa wanda ake ba kowa haƙƙin shi. Allah ya kawo mana ci gaba, Allah ya sa mu amfana da iliminmu daban-daban, Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.